Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan kashi na 14 ne cikin littafin da muke karantawa na Amanna.
Ranar Lahadi 15 ga watan shidan shekara ta 2014. Bai dawo hotel ba sai da gari ya waye tangararan har rana ta fito. Yana tafiya da ƙyar yake jefa kafarsa. A bakin gate zai shiga sai ya ci karo da Aljanna za ta fita. Mamaki bayyananne za ka iya gani a fuskokinsu su duka. Suka hau kallon kallo har kowannensu ya wuce ba tare da wani ya yi wa ɗan uwansa magana ba. Izuddin yana tunanin ko guduwa za ta yi daga hotel ɗin tunda ta fito da sassafe haka. Ko ko shago za ta je ta siyo abubuwan da take buƙata ne. Oho, in ma dai menene? Ai dai shi ya fita duk abin da ta yi don kanta. Ya daina damuwa da abin da zai zo ya zame masa matsala. Aljanna kuma tana tunanin a ina ya kwana yake shigowa da kafa daga waje. Anya ko mutumin nan kintsatse ne? Ko dai abin da surukansa suka faɗa gaskiya ne cewar ɗan kulob ne kuma ɓarawo? Tabbas za ta ƙara taka tsantsan da shi kada fa ya halaka ta. A haka dai gashi da ruwan kamilallo kamar mai imani har da wani damɓararren abin sallah a goshinsa. Amma a baɗini bata san halinsa na gaskiya ba. Ta fita tana waiwayensa, shi ma haka har ya shiga yana waiwayenta. Ya isa wajen motarsa ya shiga ya tuƙa, masu gadi cike da mamaki suka buɗe masa gate. Don ba su taɓa ganin inda aka yi haka ba. Ya shigo tare da budurwa, ya kama mata ɗaki, shi ya fito ya kwana a zaune a mota. Ya fita masallaci da asuba, ya dawo ya ɗauki mota ya fice da safe, ba tare da ya shiga cikin ɗakin ba kwata-kwata. Ga budurwa ita kuma ta fice da kafa. Sun haɗu sun ƙi yi wa juna magana, tamkar ba su taɓa ganin junansu ba. Wataƙila kuma gaba za ta yi sai ta jira shi, ya bi ta ya ɗauke ta a hanya. Anya suna da gaskiya kuwa? Ko haɗa baki suka ya kawo ta, ta shiga ta yi wa wani sata, ta shiga wajensa ta yashe shi, ta fito da sassafe. Suka bi shi da kallo duba na rashin yadda har ya hau bisa titi kamar su tsaye da shi su tuhume shi. Sai suka ga babu fuska, dole suka bi shi da leƙe. A bakin wani kanti ya hango Aljanna tana sayayya. Tana ganinsa sai ta tsaya cak tana kallonsa, ta kasa ci gaba da sayayyar da take yi. Ya rage tafiyar motar, ya yi kamar zai tsaya, sai kawai ya miƙe ya wuce. Har masu gadi sun rufko a guje wajensu za su tsaye da su, sun zaci tsayawa zai iya ɗauke ta. Don ko idan sun yi haka tabbas ba su da gaskiya. Ta yaya za su haɗu a bakin gate su ƙi yin magana, ita ta fice da ƙafa, shi ya ɗauko mota ya bi ta a hanya ya ɗauke ta? Sai dai idan sata ya turo ta ta yi. To ashe abin da suke zargi ba haka ba ne. Izuddin yana tafe yana faɗuwar gaba don ya tabbatar bala'in da zai tarar a gaba ya fi wanda ya tsallake a baya. Sai dai idan Allah ne ya yayyafa wa abin ruwan sanyi, don babu abin da ya gagara addu'a. Ya ci gaba da addu'a har ya shiga farfajiyar gidan. Ya aje mota ya fito, yana tafe yana sanda, ya tura ƙofar falo ya shiga. Ya tarar da Amatullah da yaransa gaba ɗaya hudun a zazzauna a gabanta. Ba marabar wannan zama nasu da zaman makoki. Da alama yaran ma sun fahimci gidan ba zaman lafiya, saboda sun rabu da walwala balle tsalle-tsalle. Yaran suna ganinsa suka zabura suka taho suka tare shi da murna. Cikin sanyin jiki yake magana ba tare da ya iya ƙirƙiro murmushin gangan ko da ku na yaƙe ne ba. "Yaya Faruk, ba ku je makaranta ba yau?" Izuddin ya tambaya. Suka haɗa baki gaba ɗaya. "Abba, a yau Lahadi babu makaranta." Ya ce, "Yayi da sassafe ranar Asabar da Lahadi kuna zuwa Tafiz ko?" Faruk ya juya ya kalli Amatullah ya ce, "Umma ta ce mu zauna kada mu je makaranta tunda Mama Nawara ta ce Asim ba zai je makaranta ba, unguwa za su tafi anjima." Izuddin ya dubi Amatullah sai ta kawar da fuskar ta gefe. Idanuwanta sun yi jawur, sun kukumbura sanadiyar koke-koke. Ya samu ɗaya daga cikin kujerun falon a sanye ya zauna ya ci gaba da kallonta. Idan za su haɗa ido sai ta kau da kai gefe, da alama ba ta ƙaunar ta kalli fuskar sama. Duniya juyi juyi, wai kwaɗo ya faɗa ruwan zafi. Wai matar da tafi kowace mace ƙaunar ta ganni, yau ita ce ba ta son kallon inda nake ma. Izuddin ya sake tattaunawa a zuciyarsa. Yana hango Nawara tana leƙensa ta jikin ƙofar falonta. Da ta tabbatar shi ne sai ta ɗauko waya ta buga. Yana jiyo ta tana faɗin, "Sai yanzu Izuddin ɗin ya shigo gida, bai kwana a gida ba." Hankalinsa ya ƙara tashi, yana ta fargaba.
Don bai san hukuncin da za su ɗauka a kansa ba. Ya juya ya kalli yara, har yanzu a zazzaune suke a gabansa ba sa walwala, musamman masu ɗan wayan. Sai su kalli fuska Amatalla, su juyo su kalli fuskarsa, sai su juya su kalli ƙofar ɗakin Nawara. Suna juyo wayar da take bugawa tana magana tana kuka. Ya je zuciya game da girgiza kai na taƙaice ce, "Ya yi Faruk, shiga ɗaki na ka ɗauko muku biskit da alewa, ku je ɗakin ku ku yi fati." Kankace kwabo sun zabura guje sun nufi ɗakinsa suna tsalle suna murna. Suka kinkimo kwalin suka shiga ɗakinsu suna ta hayaniya don murna. Ya juya ya kalli Amatalla ya langaba kai yana magana, muryar sana rawa ya ce, "Banda Ubangiji na Allah, ba wanda ya san gaskiya, dan ba wanda ya san gaibu. To ki tsayin faɗa miki abin da baki sani ba. Wallahi tallahi duk zargin da kuke mun ba gaskiya bane. Haba Amatalla, in har baki yadda da ni ba, babu mai yadda da ni a duniyan nan." Ta ji kamar ya caka mata wuƙa a ƙahon zuci saboda ɓacin rai. Ta sake juyar da kai gefe don kada ma ta kalli fuskar sai ya ƙara mata takaici. Ya buɗe baki zai magana sai suka ji sallama a bakin ƙofa. Suka juya gaba ɗaya suka kalli masu shigowa. Ba Izuddin kaɗai ba, hatta Amatalla ta yi matuƙar razana har sai da ta dafa ƙirji. Suka zabura gaba ɗayansu suka miƙe tsaye a tsoraci saboda girmamawa. "Sannan ku da zuwa," Amatalla ta faɗa cike da tsoro, jikinta na karkarwa. Alhaji Jibrin mahaifin Nawara da matarsa mahaifiyar Nawara ne suka shigo, fuskar su murtuke. Ba su amsa mata ba, sai ta koma gefe ta raɓe tana makyarkyata. Izuddin ya sunkuyar da kai ƙasa saboda irin hararar da suke jifansa da shi. Sai ya sulale ya durƙusa har ƙasa ya gaishe su, ba wanda ya magana a cikinsu. Suka wuce kai tsaye cikin ɗakin 'yarsu Nawara. Suka bar shi a nan a tsugune, kansa sunkuya a ƙasa. Amatalla ta dinga safa da marwa daga wannan bango zuwa wancan, hankalinta a tashe. Tana ta addu'a Allah ya kawar da bala'i da masifa a gidan nan. Komai dai ya zo cikin ruwan sanyi. Naif da ƙaninsa Sadiq ne suka shigo falon a fusace, ko sallama babu. Suka nufi ɗakin Nawara a gadarance, yayin da aka shiga jifan juna da harara tsakanin Izuddin da Naif har suka shige ɗakin. Shigar su Naif ba jimawa sai ga su sun fito suna janye da manyan akwatunan Nawara har guda biyar ta ciccike da kayanta. Da alama wannan tafiya ba ta dawowa ba ce. Sai ga Nawara da babanta yana riƙe da hannunta sun fito. Suka zo inda Izuddin yake a tsugune, suka tsaya a kansa suna kallon sa a wulaƙance. Ya ɗaga ido da ƙyar ya dube su. Sai sun kai da kai ƙasa yana muzurai irin na marasa gaskiya. Alai Jibrin ya sa hannu a aljihu ya zaro wata takarda ya jefa masa. Maman Nawara ta kwalawa Asim kira. Yaran gaba ɗaya suka falfalo da gudu wajenta suka yi mata sannu da zuwa. Ta kama hannun Asim a fusace za ta tafi da shi, sai Izuddin ya zabura ya damƙe hannun ɗansa ya riƙe gam. Sai mamaki ya hana mahaifan Nawara rufe baki. Abinda ba su taɓa zato ba, saboda mutum ne mai tsananin kunya da kawaici. Izuddin ya ce, "Idan kuna da ikon tafiya da ‘'yarku, ina ganin nima yana da iko a kan ɗana. Ban yadda a tafi da shi ba, zan riƙe shi." Alai Jibrin ya fusgo hannun ‘yarsa ya gaba, yayin da maman Nawara ta fincike Asim daga hannun Izuddin. Ta ce, "Marar kunya, yaushe ka riƙe kanka balle ka riƙe ɗanka? Ka biyo ni ka ƙwace shi. Ban ga kotun da za ta iya ƙwatar maka wannan yaron ba. Dan ba za mu bar wa ɗan club jikanmu ba." Ya miƙe tsaye cikin fushi mai tsanani, ya jujjuya takardar da aka wurga masa. Ya ce, "Wannan takardar saki ce aka bani?" Alhaji Jibrin ya waiwayo a fusace ce, "Ba halatta wa mace yin saki ba, amma yana da ikon koraka daga kamfanina. Kada ka sake taka bakin gate ɗin balle ma ka shiga." Izuddin ya murmushin takaici ya ce, "Allah ya saka da alkhairi, har yanzu tsakanina da ku sai godiya. Kuma ina addu'a, ina fatan kafin wani daga cikin mai bar duniya gaskiya ta bayyana. Na gode." Suka harare shi suka fice. Kukan da Nawara take yi ba na takaicin abin da Izuddin ya yi ba ne. Kawai haɗe yake da kukan rabuwa da masoyinta wanda take tsananin ƙauna. Sau biyu tana waiwayowa tana kallonsa, sai ta juya ta sake rushewa da kuka. Amatalla ta ruga da gudu ta bi su wajen mota har za su shiga, sai suka tsaya da suka ganta. Ta fashe da kuka ta tsuguna, ta kama babban riga Alhaji Jibrin.
Yaranta ma suka biyo ta suna kuka, su ma suka tsuguna a gabansa. Ta ce, "Daddy, ya zan yi da rayuwata? Ina zan je in zauna? Ni da bani da iyaye, duk sun mutu, bani da dangi, bani da kowa a duniya sai kai. Da wa zan zauna tun da ka ɗauke min abokiyar zamana Nawara? Yanzu ka yadda in ci gaba da zama da mutumin da ka gane wa idon kabin da yake aikatawa a gari?" Hankalin Alhaji Jibrin ya tashi da jin kalaman Amatalla. Idanuwansa suka cika da hawaye, sai ya sa hannu ya tashe ta tsaye, ya tashi yaran ta tsaye. Ya girgiza kai ya ce, "Ki haƙuri Amatalla, ba ni da ikon da zan raba aurenki da Izuddin. Amma ki je ki yi tunani sosai, ki zauna da ke da shi ku yanke hukunci. A shirye nake in taimaka miki akan komai, kin jiyata? Allah ya miki albarka." Amatalla ta fashe da kuka, ta ja hannun 'ya'yanta ta koma gefe. Har Nawara za ta shiga mota sai ta fasa. Ta juyo da gudu ta zo ta rungume Amatalla suna ta kuka. Maman Nawara ma hawaye ya cika mata ido. Ta zo ta ja hannun Nawara ta tura ta cikin mota. Asim ko da su Faruk sai suka runguma juna suka yi kuka wiwi, wai su dole sai sun tafi tare. Da ƙyar dai aka yakice Asim aka jefa a mota, yana ta kuka yana cewa sai an tafi da su Faruk, idan babu su shi ma ba zai tafi ba. Su ma suna cewa za su bi su. Izuddin yana tsaye a bakin ƙofar falo yana kallon su, hawaye ne kawai ke kwaranya daga idanuwansa. Yana kallon tashin hankalin da bai taɓa gani a rayuwarsa ba. Tabbas ya yi imanin kaddara ce daga Allah. Bawa bai isa ya tsallake abin da Allah ya rubuto masa ba. Baya mantawa da ambaton inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Naif ya cije baki ya harari Izuddin, ya juya ya kalli mahaifinsa. Ya ce, "Daddy, ka ba mu izini ni da Sadiq mu je mu daki wancan ɗan iskan. Duk shi ya jefa matan nan cikin bala'i. Kuma idan muka kai ta asibiti aka auna aka tarar ka saka mata kanjamau, sai na farɗe ma ciki wallahi." Alhaji Jibrin ya masa tsawa ya ce, "Kai, ba na son haukan banza, ka shiga mota mu tafi. Ɗan rainin hankali, ina ka taɓa zuwa gidan mutum aka dake shi, laifin me ya maka?" Naif ya shiga mota ya ja suka tafi. Amatalla da yaranta suna kuka suka zo suka wuce Izuddin suka shiga falo. Daga falo ma Amatalla cikin ɗakinta ta ruga da gudu ta fara haɗa kayanta da na yaranta suna zubawa cikin akwatuna. Ya dawo ya zauna a kan kujera ya buɗe takardar da aka bashi yana karantawa. Tabbas haka ne, takardar sallama ce daga aiki. Sai ya dafa kansa ya kuma maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un har sau uku. Bai ɗaga ido ba sai da ya ji ƙarar akwatunan Amatalla tana fito da su manya-manya guda biyu. Tana ja da ƙira fusace. Sannan sai ta nufi ƙofar fita falo, ta juya ta kalli yayanta ta sharci hawaye. Ta ce, "Kowannen ku ya je ya saka takalminsa, ku zo mu tafi." Izuddin ya tashi da sauri, ya je ya tare ƙofa cikin sanyin jiki ya tambaya, "Ina za ki je da yara?" Ta faɗa a fusace, "Ko daji ne zan je in zauna ni da 'ya'yana. Ba zan zauna in ci gaba da kallon wannan takaicin ba. Amma ba zan fasa maka addu'a ba, Allah ya shirye ka." Ya je zuciya ya ce, "Na gode, amma ba inda za ki fita da yara. Ki yi haƙuri, ki ci gaba da zama a nan gidan har mu ga yadda Allah zai yi da mu." Ta girgiza kai ta sharci hawaye ta ce, "Ba zan iya ba." Ya ce, "To ki tafi ke kaɗai, ba za ki fita da yaro na ko ɗaya ba." Ta fusata ta fashe da kuka ta ce, "Ni talaka, marar gata, ni za a hana ni tafiya da yarana?" Ya girgiza kansa ya ce, "Ba yadda za a yi a raba yara da gidan ubansu a tafi ana garari da su a gari. Sun bar makarantarsu, sun bar babansu, to gidan wa za a kai su? Ina za su je su ji daɗi?" Amatalla ta zabura ta ce, "Ba zan tafi ni kaɗai ba sai da su." Ya ce, "Zan zauna da su, zan kula da su ni da su Hawwa'u mai aiki." Ta ce, "Ai mun riga mun sallami masu aiki har direba, masu gadi ne kawai suka yi saura a gidan nan." Ya fusge mukullin motar da ke hannunta. Ta zabura ta wawuro mukullin motar sa kan tebur za ta fice, yara suna biye da ita. Sai ya tare yaran ya mayar da su gefensa. Ta dawo ciki a fusace ta ce, "Ba zan tafi ni kaɗai ba sai da su." Izuddin ya shiru yana kallon ta ba tare da ya san abin da zai faɗa mata ba, saboda mamakin da take bashi. Yau ce rana ta farko da Amatalla ta taɓa yi masa musu a rayuwar aurensu. Ya doguwar ajiyar zuciya ya juya ya kalli yara sun yi cirko-cirko suna kallon su.
Jikinsu sanyi ƙalau ya ce, "Shikenan, an gama magana, babu tafiya unguwa, ku tafi ɗakin ku ku ci gaba da fati." Yara suka juya suka nufi ɗakin su, da alama jikinsu ya ba su babu lafiya a gidan. Cikin sanyin jiki ya miƙa mata mukullin motarta, cikin marainiyar murya ya ce, "Ni ma ba na mukullin motata, ni zan tafi ban miki gidan, ki zauna da yaran, ki dawo da masu aiki su taya ki zama. Ki ɗauki katin ATM ɗina, ki dinga fitar da kuɗi kina cefane, kina biya musu kuɗin makaranta. Akwai miliyan 2.5 a ciki, ina ga zai ishe ku har zuwa wani lokaci. Kada ki damu wajen nema na, dan zan fasa wayata, zan karya katin SIM ɗina. Ina nan lafiya kuma akan hanya madaidaiciya. Ni namiji ne, ni ya kamata in tafi ko cikin daji ne in zauna, ba ke mace ba da yara. Na yadda da ke 100%, ba za ki ci amanata ba. Za ki riƙe min kanki da yara na amana. Idan kika samu labari na mutu, ki ta kaba ki auri wani wanda ya fi ni nutsuwa. Kada ki auri ɗan bariki irina, ɗan kulob kamar ni. Ki auri kowa, amma kada ki auri Kamis. Amini na ne, don haka abokin ɓarawo ɓarawo ne. Domin idan kika aure shi, shi ma zai ci amanar ki. Ki auri wanda zai riƙe ki da amana, ba wanda zai ci amanar ki ba, kamar yadda ni na ci amanar ki. Ina roƙon ki, dan Allah kada ki faɗa wa Kamis komai akan matsalar gidan nan, dan babu taimakon da zai iya miki."
To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku tara a cikin kashi na gaba don jin yadda za ta kasance. A taimakawa wannan tasha taku ta Dandalin Littattafan Hausa da subscribing, comment da kuma liking don mu samu ƙarfin gwiwar kawo muku littattafanmu na gaba. Mun gode.